الله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, ine muku gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai albarka sa'annan mai tsalki, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna Talata da dare, 7 ga watan Rajab, 5 ko? 5 ga watan Rajab, 6 ga watan Rajab, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445, wanda ya daidai da shi ma 6 ko? 6 ga watan Janwari, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin sarki ya bani ikon gabatar da wannan muhimmin saƙo zuwa gare ku uwa al'ummar musulmi, kama daga waɗanda suke cikin group-group na WhatsApp da Facebook da sauransu, da ma sauran al'ummar musulmi a ko'ina suke faɗin ƙasar nan da kuma faɗin duniya. Bayan mun zauna mun tattauna, mun fito da wasu bayanai game da abin nan da al'ummar musulmi shekara da shekaru suka buƙace mu da mu yi. Kira ya yi yawa daga ko'ina nan cikin jihar Sokoto, sauran jihohi na Najeriya da ma wasu gurare, wasu ƙasashe na duniya, cewa akwai buƙatar mu samar da wata makaranta wadda za ta kasance misali ga sauran makarantun ne, inda za a karantar da al'umma abin da ya shafi addinin Allah da kuma abin da ya shafi ilimi na zamani, a kuma koya musu yadda za su haɗa su su yi tafiya da su tare.
Na sha kira dare da rana game da wannan buƙata ta al'umma, kuma abin ya daɗe a rayuwata, domin na daɗe ni kaina ina karantarwa fannona daban-daban. Ina karantar da waɗanda suke matriculation zuwa jami'a, ina karantar da waɗanda suke cikin jami'a, akwai ma har waɗanda suke karatun medicine da masu karatun pharmacy da sauransu waɗanda nake karantarwa. Tsawon shekaru 20 ina wannan aikin voluntarily, wanda na tabbata ni dai ban ga wani wanda ya taɓa irin wannan aikin ba. Aiki ne mai wahala, aiki ne mai buƙatar a sadaukar da lokaci da kuma rayuwa ga al'umma, wanda kuma insha Allahu ta'ala mun yi wannan ne saboda Allah kurum. Mun fitar da ɗalibai sama ga ɗalibi 5,700, wanda kusan ɗalibi 200 suna can suna lamuransu na asibiti, sun zama likitoci. Muna da pharmacist, muna da lab scientist, muna da makamantansu, radiologist, ga sunan dai. Sa'an nan muna da ɓangare ɗaya, muna da injiniyoyi, muna da dai ga fannona nan daban-daban. Kusan dai babu wani fanni wanda ba mu ainihin dasa ɗalibai ba. Kuma wannan aikin kusan na yi shi ne single-handedly. Ni ne mai karantar da mathematics, ni ne mai karantar da physics, ni ne mai karantar da chemistry, ni ne mai karantar da biology, ni ne ke karantar da taxonomy, ni ne ke karantar da embryology, ni ne ke karantar da biochemistry, ni ne ke karantar da har anatomy ni ɗai. Don haka wani lokaci da la'asar nake fara karatu, ba mu gamawa sai an yi subahim. Ina tsaye ina ba da karatu, in na gama da waɗannan, waɗannan su shigo, haka muke ta yi. To har dai zuwa lokacin da na fara kasawa saboda matsalar lafiya, don haka dole na dakatar. To sai al'umma suka riƙa kira dare da rana, don Allah a zo a buɗe wannan makarantar. To karbawa ga kira al'umma, sai na samar da wani fili wanda za mu gina makaranta a cikin shi. Kuma akwai wasu filaye ma na kusa waɗanda muke kan mu yi cinikinsu domin mu gina makaranta wadda za ta taso tun daga nursery school, ta ɗora zuwa primary school, ta ɗora zuwa secondary school, ta ɗora zuwa higher institution. Ya zama yaronka tun tashin shi har zuwa ya gama higher institution nashi ga hannunmu yake, wanda na tabbatar da duk yaron da ya samu irin wannan gatar, to tabbas ka haifi jikokin su As-Siddiqul Akbar. Domin kuna tabbatar da zai kurɓi tarbiyya ta littafin Allah da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'an nan ba za a gurɓata shi ba. Duk wani abu da ka sani na sirri na harkar kimiyya da sauransu duka zai gani. Abu ne wanda za a buɗe mishi, ba za a taɓa ruɗa imanin shi ba, ba za a taɓa taɓa rayuwar shi ba. Abin da ake ma gudu cikin boko, shi wannan insha Allahu ta'ala ya fita lafiya lau, salin alin. To wannan aiki ne wanda yake bijimin aiki, aiki ne ba na mutum ɗaya ba, ba na mutum biyu ba, aiki ne na al'umma, al'umma kuma mai yawa, al'umma kuma mai zuciyar ta yi. To bisa ga wannan muke kira zuwa ga 'yan uwa masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sa'an nan mabiya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, irin su Umar al-Faruq, irin su Uthman bin Affan, su Ali bin Abi Talib, masoyan su Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, madgatun nabawiyya. Muna kira gare ku da cewa kowa ya yi ƙoƙari ya sa hannun shi cikin wannan aikin. Aiki ne gagarumi ko mai matuƙar wahalar gaske, aiki ne mai tsada, musamman irin wannan lokacin da muke ciki Wanda duk ɗan Najeriya ya sani ko ciyar da iyali yadda yake, balle abin da ya shafi gini. Ya kamata ma ku yi mamakin yadda mu muke ciyar da iyalinmu. Bayan mun ciyar da iyalinmu, mu zo mu sai littattafai mu yi karatu. Lokacin da kuke kasuwa kuna can kuna hada-hada, muna nan muna nazarin littattafan. Lokacin da kuke kwana cikin dare, muna nan muna nazarin littattafan. Mai salbin matsalar rayuwarmu, kuma ba mu da lokacin da za mu je mu yi kasuwanci. Amma duk da haka mai iya ɗiban maƙudan kuɗi ko mu sa ga harkokin da'awa ta addini. Har ma gashi mun ɗibi wasu maƙudan kuɗi mun sa ga harkoki na abin da ya shafi gina makaranta. Mun sai fili wanda yake mai matuƙar tsadar gaske, wanda yake zaune Sokoto ya san abin da ake kira fili. Filin da za ka gina makaranta da shi ya tashi ne daga wuraren miliyan 40, 50, 60, 70. Sa'annan mun buga bulo wanda zai ishe mu insha Allahu har sai mun kai ainihin zuwa ga ƙarshen fulo na farko, za mu ɗora fulo na biyu. Sa'annan ga mu da bohol, ga mu da wasu abubuwa duka dai mun yi tanadi mai yawa. Ba mu cikin irin waɗanda za su zo babu wani tattali, babu wani tanadi, kawai su dogara ga al'umma. A mu sai mun iya namu ƙoƙari, sa'annan mu nemi al'umma su kuma su shigo. Sannan muna da wata sunna, idan lamari ya taso muna, to muna raba shi ne ga jikokin su as-Siddiqul Akbar, kamar yadda annabi yake yi. Duk lokacin da lamari ya taso na addini, annabi yakan kira sahabbai a taro, ya hau mimbari ya huɗu ba, ya ce: "Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira." Ya neme su a ciyar. Kuma duk lokacin da haka ta faru, to nan ne za ka ga abin da ake kira imani. Mutane ne waɗanda suke kamar aljanu, da an ce abu na musulunci ne, to za ka ga sun zabura. Abubakar ya je gida, Umar shi ma ya juya ya je, su Usmanu su juya. Ba wanda zai fitowa daga gidan shi sai ya ba da wata gudunmuwa wadda sai annabi ya ji ga zuciyar shi cewa lallai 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 yana son Allah kuma yana son manzon Allah. Wanda wata rana, kamar da na saba muku bayani ma, Usmanu da ya ɗauko ta dukiya ya zube gaban manzon Allah, ya ce: "Ya Rasulullah, ga tawa nan." Manzon Allah kasa daurewa yayi, ya kasa jurewa, ya dibi dukiyar, ya dubi Usman, ya ce: "Ya Usmanu, i'mal ma ita, ka je kai ta ganin damarka a rayuwarka ta duniya. Mala'ikun da ke rubuta laifinka sun karya alƙalami, sun watsar da shi, sun yaga takarda ta rubuta laifinka sun watsar. Ka je kai ta abin da ka ga dama a duniya, Allah ya riga yanzu ya rubuta ma aljanna dole." Annabi ya ji bai gamsu bai daga hannu ya ce: "Allahumma la tansa hazal yawm li Usman." Ya Allah, kada ka manta da wannan yinin ga Usmanu dan Affan. So haka su Abubakar suke, haka rayuwarsu ta ƙare, har gashi yau Allah ya bar ambatonsu ambato mai kyau. Abubakar nawa muke da shi cikin duniya yau? Kuma tabbas ba mu sa musu Abubakar ba sai don wancan Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Umar nawa ke gare mu? Usmanu nawa ke gare mu? Ali nawa ke gare mu? Alhassan nawa ke gare mu? Alhussein nawa ke gare mu? Talha nawa ke gare mu? Zubairu nawa ke gare mu? Sa'adu nawa ke gare mu? Sa'idu nawa ke gare mu? Abdurrahman nawa ke gare mu? Ga sunan duka. Muna ɗauko waɗancan sunayen ne saboda mun yarda da sunaye ne masu albarka, waɗanda sun yi jihadi fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, sun zuba dukiyarsu cikin hanyar Allah, sa'an nan kuma sun zuba rayukansu, ba su wa Allah rowa ba. Kuma Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani cewa ba su yi rowa ba, sun yi tsaye ga abin da ya shafi addinin shi. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Allah yake ba da shaida, yace daga cikin muminai rijalun, akwai wasu zaratan mazaizai, aka zo da shi na kira litta'azim, mazaizai ne waɗanda al'amarinsu ya girma, waɗanda mi sadaqu ma ahadullah alai, Sun gaskata abin da suka yi ma Allah alƙawali, sun gaskata wannan alƙawalin na Allah, sun je sun aikata ayyuka na musulunci waɗanda tabbas Allah ya yarda da su, kuma ya yarda da ayyukansu, kuma ya tabbatar da su yi imani da shi. Fa minhum man qada nahba, cikin su akwai wanda ma ya biya buƙatar shi, ya aikata aikin da sunan shi na can rubuce cikin aljanna wanda ba a karkare shi. Wa minhum man yantazir, cikin su kuma akwai wanda dama yake jira ta zo shi ma yayi irin wannan. Wa ma baddalu tabdila, ba su walwala alƙawalin Allah ba, ba wanda ya walwala alƙawalin Allah, suna na riƙe da alƙawalin jabau jabau. To haka mazaizan musulunci suke. To annabi yakan bijiro da irin wannan ga al'umma, mu ma haka muke yi. Ba mu aje wata hukuma wadda muke bijiro mu da bukatocinmu ba, balle an wayi gari lokacin kamfen ko lokacin wata buƙata a zo a ce sai mun yi kamfen ko sai mun yi wani abu makamancin wannan ba. Wanda duk ka je ya ɗauka ya baka, ka karɓa, ya karɓa, ka karɓa, ka karɓa, ka karɓa, ya zo ya ce ma to lokacin a zaɓe ne ya yi, ka fito ka min kamfen. An shi na ansa, an shi na ansa, an shi na ansa, yana kiya, kun san ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Amma maimakon wannan sai muka zaɓi wannan hanyar, kuma wanda duk ya saurari karatunmu zai ji haka, ba ruwanmu da wasu al'amura waɗanda suka shafi irin wannan ɓangaren. Muna da kasusuwa ga sunan da muka yi karatu sama ga kasa 1000, amma babu inda aka ji mu da irin wannan aikin. Duk inda buƙatar mu ta tashi, ku dai ne al'umman nan jikokin su a Siddiqul Akbar. Ba mu ja aya mu ta'awilinta mu ce tana nufin honorable wane ko mai rawani wane ko menene, duka ba mu wannan. Ko ba mu aza kayayyakin karatunmu don mu zage su ba. Abin da ke cikin littafi shi muke faɗi. A duk lokacin da na hau kujerar wa'azi, to akwai wani tashin hankali da nake ji cikin jikina na in kauce in faɗi kalma ɗaya wadda ba ta cikin littafi, ina jin cewa na ƙona kaina. Don haka dole in taka tsantsan, in kurkure in koma ni kamar wanda ba ni da ka sani ba. Haka nake koma in rikide in koma haka. A haka muke ta karatun kuma shekara da shekaru, sama ga shekara 20 da wani abu, gashi Allah ya tsare mu ba a taɓa samun mu da irin wannan ba. Ko ba iyawan mu bace, iyawa ce ta Allah kurum. To amma wannan ita ce hanyar mu, muna son kuma ta zama mu al'umma misali. Ba mu intisabin kanmu ko ina ga wani mutum mai wata dukiya ko mai wata sarauta ko mai wani mukami ko mai wani abu a faɗin duniya ko ina yake. Mu muna intisabi ne zuwa ga mahalicinmu da soyayyar mu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna kuma son mu zamo cikin rijalullahi su as-siddiqul akbar. Mu iyakacin mu kenan. Don haka muka yi aikin nan dai da manzon Allah ya saba yi, muka bijirar da wannan abin zuwa gare ku. Ku fito dubu kan dubu. Wannan gidauniya ce ta Allah, gidauniya ce ta Annabi Muhammad, gidauniya ce ta su as-siddiqul akbar. Kada ku bari ta yi kunya. Allah ya ba ku dukiya daban-daban, Allah ya ba ku ni'imomi daban-daban, Allah ya ba ku baiwa daban-daban, kuma yana buƙatar ku gode mishi. To ga hanyar da za ku bi ku gode mai, ta gina wani al'amari wanda zai zamo mai amfani ga al'umma, wanda zai zamo wani haske da fitila ga al'umma shekaru aru-aru har bayan baka kana cikin kabarinka. Wannan abin zai kasance wani babban kamfani wanda ake rubuta maka shiya ta ladanka, ana rubuta shiya ta ladanka kana cikin kabari kwance. Ko da lokacin da ka mutu kana da wani ɗan tasgaro, zunubin ya zarce ladan, to with time za a wayi gari sadda ladat ta wuce zunubin.
Sannan Allah zai iya cewa na yafe ma wani, saboda ko ga mutum kaza da mutum kaza a wannan makarantar sun haddace Alƙur'ani, mutum kaza da mutum kaza su yi ma musulunci hidima mai launi kaza da launi kaza, hidima mai kama da kaza mai kama da kaza. Wannan wata hanya ce wadda za ka ƙara ma account ɗinka na gobe kiyama, guzurinka na gobe kiyama ƙarfi. Ka tuna duk yadda ka rayu a duniya, in shekara 1000 ka yi, in shekara 10,000 ka yi a duniya, akwai ranar mutuwa. Kuma wannan rana idan ta zo, da kai da ka shekara 10,000 da wanda ya zo duniya ya sati ɗaya ya koma, duka ɗaya kuke. Ba wani wanda zai jin cewa ya fi wani daɗewa a duniya. Ka tuna wannan ranar za ka yi kwance, ba ka iya motsawa, ba ka iya tashi. Da cuta za ta zo ba za ka iya kauce ma cutar ba, da bala'i ya zo ba za ka iya kauce wa bala'in ba. Haka za a ɗauke ka a yi maka wanka, a sa cikin likafani, irin tufafin da lokacin da kake rayuwa ba su kake sawa ba. Sannan a ɗauke ka a gina rami a sa, kai da kake kwana cikin gida na alfarma, ga masu gadi can sun tsatsare ko ina. To yau kai ne cikin kabari tsakiyar daji, ba mai tsaro. Kabarinka maciji ya shiga, kabarinka ɓera ya shiga, gafiya ta shiga, ba abin da bai shiga cikin kabarinka. Tsutsa ta shiga ta ci naman jikinka, ta zagaya ko ina cikin jikinka, babu wani kuma wanda zai hana. To ka tuna da wannan, sa'annan ka tuna da duk abin da za ka haɗu da shi cikin kabari kuma wasa ne. Idan an yi busa a cikin ƙafo, ka tashi ka kalli farfajiyar kiyama, ka ga bala'i, ka kalli sama ka ga ta juya launinta ta koma wani abu wanda baka taɓa gani ba. Ka kalli rana ka ga ita kanta rana tsoron Allah ya kama ta, ta juya launi, tana fitar da wani sauti na bamabamai, fashewar bamabamai da sauransu. So wannan lokacin za ka ji mutum ya buɗe baki yana faɗin man ba asana min marƙadina, wa ya tayar da mu daga makwanciyarmu, muna shan iya condition a cikin kabari. Wanda fake kuka cikin kabari azaba ta yi nauyi, azaba ta yi yawa, shine zai kalli bala'in kiyama ya ce a kabarin ma cikin air condition suke, cikin hotel suke, five star hotel yana kwance, a tayar da shi, wa ya tayar da mu? Sai mala'iku su bashi amsa su ce haza ma wa'adar rahman, wannan shine abin da Allah mai rahama yayi wa'adi, wa sadaqal mursalun, kuma manzanni kun ga sun yi gaskiya. To dan nan fa fitinar rabiya ce, hawa take yi. Duk aka ɗauki sa'o'i sai ka ga bala'in ya ƙara rikicewa, na yanzu ya fi na ɗazu. Idan aka tafi kuma na gaba ya fi na yanzu, haka ake ta tafiya fitinar tainin kiyama. Idan an fita wannan a shiga wannan, sai an yi dubban shekaru a farfajiyar kiyama. Gabanin a zo a aza siraɗi a ce kowa ya biya wuce. Siraɗin nan kuma ƙasan shi wuta ne, ga duhu ga shi da sulbi, adaqqu min ash-sha'ri wa ahaddu min as-sayf. Gashi hanya ce silili, tafi gashi zama silili, kuma tafi takobi kaifi. Haka ɗan adam zai ratsa ya wuce. Wallahi yan uwa musulmi, babu abin da ke kuɓutar da mu face ayyukanmu na alkhairi. Wanda ya aikata aiki alkhairi a wannan yinin zai farin ciki da abin da ya aikata. Wanda ya aikata aikin sharri kuma zai baƙin ciki ga aikin da ya aikata. Don haka mu cika ma'aunayyanmu da ayyuka na alkhairi. Ni'imar da Allah ya muna, mu sa ta ga ayyuka na alkhairi, mu sa ta ga ayyuka na sadaka jariya wadda za mu gebe ta ko bayan mun mutu, mu sa ta wajen ayyuka waɗanda suke rayar da al'umma. Ya Allah, ko da Allah zai kalli wannan aikin ya muna rahama, a ranar mutuwar mu ta kasance rana ta farko ta samun nasarar rayuwarmu, maimakon ta kasance rana ta farko ta samun bala'inmu. Da ƙarshe uwa musulmi, mu tuna fa da bala'in da ke cikin mutuwa, mu tuna fa yadda mutuwan nan take. Mun yi ta karatu a kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma shi da fi kowa imani, da mutuwan ta zo mishi Ana ganin jikin shi yana caccanza launi. Yake cewa innahu min sakaratil maut, wannan abin da kuke gani ga jikina yana daga cikin maye na mutuwa, yana daga cikin ɗaci na mutuwa. A wata ruwa yana faɗi inna lil mauti sakarat, yana faɗin wallahi ƴan uwa musulmi, al'ummar musulmi, mutuwa tana da ɗaci, mutuwa tana da tsanani. Don haka wa'azi ne ku tashi kowa ya neman ma kanshi mutuwa wadda take mai sassabci. Shine Ummul Mu'minin Aisha tace ku bar bani labari wai wani yayi mutuwa mai sauƙi. Tace tun da gabana annabi ya bar duniya na san duk wanda zai mutu su ya sha wuya. Wani bawan Allah cikin waliyan Allah salihai wanda aka tayar daga kabarin shi, kamar yadda yake a cikin littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, da ya miƙe yake wallahi shekara 100 yau, shekara ta 100 a cikin kabari, amma har yau ina jin zogi da raɗaɗi na ɗiba rai. Gashi ko yana kakkaɓe ƙasa ga kanshi, ga sima ta salihai, ga sima ta sallah ga goshe shi. Don haka yawwa musulmi mu yi makan mu guzuri. Wannan wurin tabbas mun saya ko mun fara ayyukan da muke yi, to amma kuma daga baya aka yi shawara cewa a tura wannan aikin zuwa ga al'ummar musulmi, kowa ya sa nashi hannu domin a cimma abin da ake son a cimma. Ina roƙon Allah ya karɓa mana ayyukanmu. Ya Allah, ka karɓa mana ayyukanmu. Ya Allah, ka samu fi ƙarfin zukatanmu. Ya Allah, ka samu rinjaye shedan. Ya Allah, cikin dukiyoyinmu ka sa wani nasibi, ka sa wani kaso zuwa ga addininka. Ya Allah, ka sa mai kwaikwayo da su Abubakar As-Siddiq al-Akbar wajen yi ma hidima da dukiyoyinmu da rayukanmu cikin addinin musulunci. Ya Allah, ka sa zukatanmu da bakunanmu da ayyukanmu su gaskata kalman nan ta shahada wadda muke faɗi, ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, ka ba mu wadata, ka ba mu ilimi mai amfani, ka ba mu arziki mai amfani, ka ba mu lafiya, kuma ka ba mu ikon amfani da lafiyar wajen bauta maka, ka ba mu dukiya, ka ba mu ikon aiki da dukiyar wajen aikin bautarka. Sa'an nan ka taimake mu, ka tunkuɗe mana dukkanin bala'in da muke fama da shi. Ka sanya kaburburan mu su kasance haske gare mu, ka gafarta ma iyayenmu da kakanninmu. Ga waɗanda suke son su sa nasu taimako, to akwai account number wadda mai ta bashe ta, mai ta basuwa lokaci bayan lokaci. Account number ce wadda take ɗauke da sunana. Muna haka ne domin guje ma wasu mayaudara waɗanda za su ba da wasu account ya zamanto a riƙa tura musu wasu kuɗaɗe da sunanmu, amma kuma mayaudara ne. Don haka tana ɗauke da sunana, bankin Access Bank, bankin Access Bank. Account number kuma ita ce 0736223634, shine 0736223634, 0736223634, Access Bank, kuma tana ɗauke da sunana. Ina roƙon Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.